Masu kallonmu, barkanmu da yau, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Gata Sarai, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV. Kamar yadda muka faɗa muku cewa wannan shirin dai yana karɓar bakuncin manya-manya, musamman masu riƙe da madafun iko, domin tattaunawa tare da suwa da yi ma al'umma bayanai dalla-dalla a tare da mu a cikin wannan zauren, a baje ta da mu da kuma masu kallon mu kowa ya ganta sarai. A yau shirin ya samu karɓar bakuncin mai girma kwamishinan kiwon lafiya na jihar Zamfara, Honorable Yahaya Muhammad Kanoma, yana tare da mu a wannan zauren. Ranka daɗe, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, tare da ni akwai abokin gabatarwa tawa, Dr. Anas Sani Anka. Dokta, muna yi maka barka da zuwa. Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ina cikin masu gabatar da wannan shirin da ni da abokin aiki na. Za mu soma da tambayar mai girma kwamishina. A tun lokacin da a matsayinka na kwamishinan kiwon lafiya na jihar Zamfara, a tun lokacin da ka karɓi wannan mukami a matsayin kwamishinan kiwon lafiya, ya ka tarar da ma'aikatar kiwon lafiya a jihar Zamfara?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na anshi ragaman mulki 5 ga wata na Disamban da ya wuce. Ranar da na anshi wannan jagoranci na wannan ma'aikata wadda nake cikinta shekara 35 ina cikinta kuma ina aiki a ƙarƙashinta. To, na samu abubuwa kuma na san da abubuwa kuma na ga abubuwa kuma ina da ƙudurai da yawa. Babbar sa'ata shine ina godiya ga Allah da Allah ya man rayuwa a cikin layin da nake kuma na hannu kai ga wannan bagire. Sannan ina gode ma Allah da wannan bawan Allah ko kuma wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun Bardan ƙasar Hausa ya ga na cancanta da sauran jama'a na abannin nan ma'aikatan lafiya inda na sani. Don ko mutum bai, inda mutum zai wa wannan gwamnati ko kuma zai wa Dr. Bello adalci, ga sadda ya zaɓe mu ba a taɓa kwamishinoni a Zamfara ba aka zaɓe su aka yi tsit, don kowa an kai shi daidai inda an ka san na aikin shi, shi yasa aka kai shi.
Ko ka gamsu da tsarin da ka isko a ma'aikatar?
A'a, ban gamsu ba.
Menene baka gamsu da shi?
Abin da yasa ban gamsu ba, ko da ta ma'aikatar lafiya da suna cewa ma'aikatar lafiya, ban ji daɗin irin yadda na isko ta.
Da mi da mi ka tarar da shi?
Menene baka gamsu da shi ba?
Rashin tsafta.
Na ma'aikatar ita kanta.
Ita kanta. Bayan rashin tsafta, yadda an koyar da mu ga ma'aikacin lafiya, tsara gaskiya da amana abu biyu ne: zuwa aiki da wuri, yin aiki yadda ya kamata. Waɗanga ma'aikatan lafiya ko ma'aikacin lafiya an san da shi wanda a on ethics, ƙarƙashin dokokinmu.
Watan ƙarƙashin Dokokinku na aiki.
Saboda kafin ka fara aiki asibiti ko ma'aikatan lafiya, mahi yawancinmu sai ka yi rantsuwa na cewa ka yadda ka yi aiki tsakani da Allah, babu ƙabila, babu yare, babu ɗan uwa, babu kowa. Ka tuna ma'aikatan lafiya aka ce mutum ne wanda za a kawo maka bai san inda yake ba, yana cikin lalura, hankalin shi ya gushe, kai ɗai za a bari da shi kuma ka yi mishi, kuma kai ɗai za a bari ka bashi magani ko kuma ka soka mai magani. To in ba
Yanzu, honorable, zan so in yi tambaya. Idan ita ma'aikatar ka cokam da ka taras, kila kana da rashin gamsuwa ga tsarin da ka isko, to ina ta ga rasanta, musamman mu ɗauki misali asibitota?
Eh, ai shi ne aka ce ma da zaran bangon jiki bai da lafiya, batun cewa ana jin ciwon kai kaga duk bai taso ba.
To, waɗanda tsare-tsare kai ka shigo da su yanzu?
To, Alhamdulillah, na farko dai da na je, tun ranar da na je, abin da ake ce ma a turance, ka tai ka kai kanka, ka gabatar da kanka, ba wai ka kama aiki ba. Ranar da mai girma gwamna ya bani takarda, na tai can na gabatar da kaina, gani ni ne wani, an zo an kawo ni nan ma'aikatar lafiya da in zama shugabanta. To, na gaya musu na farko su sani Yadda nake, suna na Yahaya, yana nan suna na Yahaya. Duk wanda ya aiki da ni shekara 35 ya san sunana. Duk wanda bai shirya bai shirya, ba ɗan mora ba ɗan bowa. Zuwa aiki yana nan daram. Na tambaya ƙarfe nawa ya kamata a rinka zuwa aiki, 8:30. Ce to kowa ya tabbatar da 8:30 yana ofis, kuma ka tabbatar da baka tashi. Sannan ban son ko ina kwana, kowa ya tsaya ofis ɗin shi. Mai kwa a ta wannan turuwa, wanga ya ce ma ina kwana ko ranka ya ko a ɗaukan majaka, don na gaya musu ba su ba wai wani abu ba ne, a'a, kowa ya tsaya ya aikin shi. In ka tsaya kai aikin ka, ka zo da wuri, ka tashi da wuri, kuma kai aikin da an ka ce, to ni shi ina kwana na zaka zama abokina kuma mu zanna lahiya tare da kai.
Honorable Commissioner, yanzu babban matsalar da muke fuskanta a jihar Zamfara, lalacewar asibitocinmu, musamman secondary wayanda suke general hospital na wayanda ke a ƙananan hukumomi, abin maganan ma primary health care. A wane yanayi ka tarar da asibitotan jihar Zamfara? Kuma kai a naka matsayi na kwamishina yanzu, wani tsari kake da? Domin duk wanda ya dubi wasu asibitota, musamman Talatan Mafara, Ƙauran Namoda, Birnin Magaji, Gumi, abun da tausayi a ce nan ake nema mutane lafiya.
To alhamdulillahi, kahin dai a zo kwamishinan lahiya, ina aiki asibitin gwamnatin tarayya. Za a buɗe wannan Ahmed Sani Yariman Bakura Specialist Hospital. Waccan gwamnati ta gayyato ni da sharaɗi. Sharaɗin da na bayar, ba na ansar takarda kuma ba na ansar saƙo na ko kai ɗan wane ne ko ɗan wane ne ko ɗiyar gidan wance ce ko ɗiyar wance ce na baki zuwa aiki, ko kuma baki yin aikin da ya kamata, ko kuma a walakantar da wani, ko kuma a yi abin da doka bata ce ba, duk ban yarda da shi ba. Na ɗauki wannan misali a Yariman Bakura, inda na zo ni zaman wucin gadi na shekara 7, aka aro ni na farko, aka rubuta, na yi shekara 2, suka ce ba su yarda in ta ba, aka sake rubuta, na sake wasu, har dai aka yi ta gura-gura har aka bani kwamishina. Har na riga lokaci na yi ritaya, aka dai ce in tsaya wurin. Ko da aka bani kwamishina ina wurin. Duk wanda a ɗan Zamfara, tsarin da muka ɗauko mai Yariman Bakura mun canza, mun sha zagi, mun sha suka, amma dai da muka daure saboda bisa gaskiya muke, kuma an samu mutane masu adalci, sauran mutane muka ci nasara a kai. Amma sauran asibitota da hake cewa, hawa na kwamishina, ban jiran kowa kuma ban faɗa ma kowa. Na gwada da kaina don a kauce ma jita-jita. Ni ka tashi da zarar na yi asuba, ko direba ban zuwa da shi. Asibitin da na fara sako na je, na yi sako na je asibitin Tsafe, ƙarhe 8 ina asibitin Tsafe na sahe.
Kai kaɗai?
Ni kaɗai. Ina ma'aikata? Babu. Waɗanda na yi aikin dare ba su miƙa aiki ba ga masu aikin safe, su ma sun tafi kamar ga yadda aka ce. Amma ni ga yadda abu na nuna mini, tsakiyar daren ma suka tafi, ba su kwana nan ba, don muna da ka'ida.
To majinyatan ma?
Eh, to ai ba majinyata na nan. Na tambaye su ina wanda ya aikin dare. To ka san akwai ruwa-ruwa ta Hillanci da Bahaushe.
Da kuma irin wadda ma'aikata.
Wadda ma'aikata aka ce a ai ya je nan, ce a kai ni inda ya je. To akwai abin da muke ce ma report. Duk za ka zo aikin asibiti sai ka rubuta report.
Bayani dangane.
Bayani. To bayanin da a cikin takarda ba shi annan ƙasa ba.
Wanda aka faɗa ma.
Eh, kamar misali ga bayani a rubuce, kaga wanda bai yi aikin ba ya ce patient biyar akwai, kuma don lahiyar su lau, amma ka isko wannan ta kakari yana cikin wahala mai son buɗar taimako.
Kuma ba
Amma kuma patient ɗin da an ka ce an rubuta, wai ga ma wanda ya ƙoƙari ya rubuta ya tafi, an ce biyar, amma sai ka isko 10 ne annan. Wasu waɗanda aka kawo da baya ba a san da su ba, wataƙila wani lebura ya tare su ma ya kwantar da su. To ga ranar nan na aika ma duk wani wanda adda ruwa da tsaki. Ban baro asibitin ba sai ƙarfe 9:30. Ni kira chairman na Health Service Management Board, gani nan Tsafe, ban isko kowa ba. Mutum guda na isko, mai aikin dare, ya tafi ba tare da ya miƙa raguman mulki ba ga wanda zai zo ya aiki da safe. Ɗaki guda na isko, ɗakin haihuwa, na isko wata matron tana ta aiki tukuru.
Asibitin babu masu shara, duk ba su nan. Na tambaya.
Tun kaɗai na PMO, shi shugaban asibitin?
Shi PMO da na tambaya aka ce ya je ko ya dawo da umra. Na ce to wa a mataimakin PMO? Shi ma bai fito ba. To na kawo shaidu dukka, duk sai da na tara su can, har waɗanda a hedikwata sun mun, na ce to su tai gani nan. To amma dai alhamdulillahi na ɗauki wannan matakin daga tsahe na fara wannan buga ƙararrawa. Wata rana kuma na yi sako na je Ƙauran Namoda, wata rana kuma na yi sako na je Mafara. To abun babu kyau saboda an saba.
Tsarin dai kusan duk guda ne.
Babu kyau saboda an saba. Ka san akuya in ta saba shan kasari da kanwa, in baka bata ba da kanwa da kasa sai ta taki. To wannan abun.
To amma mai girma kwamishina, mun zagaya wasu daga cikin asibitocin jihar Zamfara, musamman waɗanda suke yankunan ƙananan hukumomi. Mun tara wasu asibitota ba su da katihu a gadaje, ga sauro, ga kuma a yanayin rashin wurin zagayawa, babu wurin da mara lahiya ko masu jinya za su zaga. Kuna da wannan labarin?
A'a, to ai mun isko, amma mun isko irin wannan matsaloli. Shi na nace maka na je Ƙauran Namoda, ko da na je wasu asibitota waya wata wasu katihu, ina da hotuna inda na isko mutum ƙasa, wani lebara na mai wankin ciwo ga wancan lokaci. Na ce ina PMO? Aka kira shi. Ina sakatare? Ina wanda akwai abin da muke cema a compound officer. A kowane lokaci ita asibiti akwai wanda aka bar ma jagorancinta, ba a barin ta zindir haka nan. Ko da akwai ma'aikata, ana cire wani babba wanda ya fi kowane su mukami ciki ga ranar nan. In tun da swahe ne, tun karhe 9 na dare in anshe ta har swahe kafin ya bada ita, duk abin da na faru shi abbabaran nan ga asibiti. Ko kai da a shugaban asibiti sai ka buga mishi mi ke faruwa asibiti ko mi za a yi asibiti, to gare shi zaka ji labari. Shi yasa shi tsarin asibiti yana da tsari. In ka zo ba wai kowa ba wanda ka isko ɗaki, a'a, duk da yamma ka ce a gwada ma wane ne a compound officer ga wannan lokaci da wannan bagire, to shi a in charge na asibiti. To duk labarin da ake yi shi za ka tambaya, in laifi ne shi za ka tambaya, in wani abu ka gani wanda ya kamata ka yi gyara shi za ka kai ma wannan tambaya don ka tambaye shi.
Mai girma kwamishina, wani batu da ya daɗe yana jawo yana cima jihar Zamfara tuwo a ƙwarya shine maganar ƙarancin likitoci da ake fama da shi a jihar Zamfara. Ban mu sani ba kawo yanzu har yanzu ana nan akan wannan matsala koko akwai wani abu da aka yi na ganin cewa an samar da isassun likitoci a jihar Zamfara?
Eh, wancan in ka ce ka san ita farar takarda daban, bakar takarda daban. An wuce wancan. Mu dai ga shigowar mu, in ka duba da zuwan wannan gwamnatin ƙarƙashin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da zuwan shi cikin kahin a kwana 100, duk janar asibiti, mayan asibitotar da a gare mu guda 23, kowace sai da ya sau mata sabuwar ambulance. Shi a tashin farko wannan mota wadda aka ɗauko mara lahiya in ya gagara can a kawo shi wani wuri ko kuma a tai can, sai da ya sau mata sabuwar ambulance. Har aka rage saura suna nan yanzu haka in ka je ministry ina da ambulance ko yaushe ko ta kwana a nan cikin jiha sai mu bayar. Kaga wannan kenan. Amma ga yadda muka isko su, to babu daɗi.
Akwai asibitocin da ba su da ambulance a lokacin?
A ƙwarai ku, akwai su da yawa ma.
Amma mai girma kwamishina, yanzu adadin likitoci nawa muke da su a jihar Zamfara?
Eh, to ka san shi likita kamar karuwa yake, in ya tsallaka ne ya tsallaka can, duk ciniki ne, babbar gona ce, babu ruwan shi. Duk inda yau kana iya baro likita 100 yanzu nan kayan in zo wurinku, ko da na hukuma wani ya rubuta ya sake wurin aiki. Kaga in nace 100 ne, to ban haɗi na an ta an isko 100 ba guda, kaga babu tabbaci.
Amma mai girma kwamishina, mutum nawa gwamnatin, likita nawa gwamnatin jihar Zamfara ke biya albashi, domin masu kallon mu za su san adadin likitoci?
Shine nake gaya maka, tunda ba wurin gehen kuɗi nake ba, ai kaga ba ni iya ce ma ga adadin kuɗin da ake biya.
Kwamishina, ya kamata a ce ka
A'a, ina so na sani, na san yawan likitoci.
To nawa muke da su?
Da an ka ce mai yawan likitoci ga yanzu, kahin in baro, kahin in baro, ka gane, na general asibiti likitoci kashi kashi suke, akwai ƙanana, akwai manya.
Kamin ka
A yanzu ko da mun ka anshi mulki, consultant nawa gare mu?
Ban jin akwai consultant wanda ka aiki a jiha.
A akwai shi.
Ok, a Yariman Bakura?
Eh, kware ku.
Ok, to.
Akwai shi.
Ko waje mun ɗauke su.
A ina nufin Babu, sai dai kila Yariman.
amma ba su je ba. Eh, Yariman Bakura akwai su. Ai kaga ta jiha ce. Ko?
So da manya guda nawa muke da su?
kaga yanzu a Yariman Eh, muna da 200 da wani abu.
Likitoci.
Eh.
To amma na kaɗai akwai lokacin ina ji, ban sani ba ko bayan zuwan ko abun ya canza, zaka ji an ce akwai asibitin ma da ba ta da likita a Zamfara.
Eh, to ai wancan lokaci ai shi na fara yi maka na cewa Akwai ya canza.
Shi ne ce ban sani ba ko abun ya canza.
Na ce ma akwai lokacin akwai bakar takarda, akwai fara. Ka gane?
Na'am.
Mu yanzu ai tun da na fara tsaro ma batun ambulance, ai kaga tahiya ta canza.
Na gani.
Nurses ɗinmu sun canza. Yanzu haka da nake maka magana, tsakanin likitoci da nurses, mai girma gwamna ya ba da a ɗauki wajen mutum 200.
200 to.
Eh.
Amma yanzu nurses nawa muke da su, ranka daɗe?
Duka a Zamfara?
A Zamfara, ƙarƙashin payroll na gwamnatin jiha, banda na FMC. Kaga wannan shine.
A ba waɗancan ai kaga ba na FMC ba ne.
Ai wai shine nake nufi.
In ka lissafa yanzu ƙarƙashin gwamnatin jiha, in aka ce ma ai ga nurses ɗin da akwai, kamar yadda na baka misali, ban son in dace kaina ko kuma in tura.
Na, muna da nurse To amma yanzu
Kwamishina, wa'anda adadin likitoci, Dokta, bari in sauka. Adadin likitoci nan da kake magana sama ga 200 da kuke da su a jihar Zamfara, wasu na zargin cewa ma mai yawancin su ma'aikatan bugi ne, an sa sunayensu ne ana karɓar albashinsu, in ji wasu, don amfanin kansu. Me za ka ce akan wannan?
A wannan batun jiya ne, amma dai batun yau, musar da mun ka zo, kowa ya san mun banka ɗau likita 84 waɗanda an na bugi.
Kamar ina Ok, likita 84.
Eh, waɗanda an na bugi, mu mun ka zargaɗo su, aka tono su. waɗanda yake ba mu san da su ba.
To amma ya za a ɗauki mutum likita na bugi, ranka daɗe, misali?
A'a.
A matsayinka na ƙwararre ga don wani zai waga tambaya.
Ai misali Ba wani
Musamman shi da ya shekara 30.
Abinda an misali na bugi, an ɗauke shi.
Na'am, sir.
Gasar da an ka ɗauke shi, kaga akwai mutuwa. Wasu sun koma federal service, wasu sun tsallake sun koma wata jiha, amma har yanzu sunan sunanan kuɗi na turara zuwa ga wani wuri wanda ba mu sani
Sunan
Su ne adadin mutum 84 da
84. Sannan muka samu nasa 64.
Su ma waɗanda
Waɗanda su ma ba su, amma ga kuɗin suna tafiya.
To amma ranka daɗe, ba ka ganin jama'a za su ga cewa kawai kuna soka ma kanku wuƙa ne a matsayin ku ne tsofaffin ma'aikatan lafiya a jihar Zamfara waɗanda suka yi shekara 30 da wani abu suna aiki a wannan ma'aikata?
Eh, to ai mu in kai adda hatsi, ba kai adda tsawon ɗauro shi ba. Kana iya ce mutum kana da rehewa ya je gata.
To amma ranka daɗe,
Amma baka san adadin tsawon da zai je da shi ba ya koso hatsinka.
Yanzu ga bisa ga bisa alƙalumma, ana magana cewa yanzu idan ka ɗauke su on ratio a turanci misali, a bisa, to ban san yadda zan sa shi da Hausa ba, za a ce yanzu kowane To kowane likita akalla buga in ka ɗauki a ƙididdiga ta yawan mutanen Zamfara, kowane likita bisa ga figure da kabbai ba zai kasa duba patient 14,000 ba misali.
Yana iya wuce waje. Kwatanci. Eh, abinda a ka'ida, da nurses da likitoci duk suna da ka'ida.
Wadda duniya ta yarda da ita.
Ga ka'ida Wadda duniya ta yarda da ita ga tsarin harkar lafiya.
To me ya ka'ida take?
Ga ka'ida, abinda aka ce akwai a medical officer ya kamata a ce ga OPD ya ga patient 30.
To yanzu muka ɗauki ƙididdiga ga
Amma za ka ga saboda yanayi kuma saboda yakuwar da aka yi ta yi shekara 20 da na wuce, health for all, for all by kowa ya samu lahiya by 2000. Ai ga da mutane ba su zuwa asibiti. Mu mun kai yawon campaign har mutane suka yarda, suka gamsu bisa ga bayanan da muka yi musu. Gada ba wai ana nufin kowa zai samu lahiya ba, a'a, kowane gida ya kasance da wani ya ce bai da lahiya, kafin ma a kai shi asibiti, kai kana iya bashi first aid kafin ma ka ɗauko shi zuwa asibiti. Ya ce kan shi ke ciwo, ya ce mi, babu gidan da babu first aid box. Ga ka'ida, da motoci da jiragen ƙasa da na sama, duk inda ka tai akwai ɗan akwati na gaugawa. Ga gidan family akwai ɗan akwati na gaugawa wanda aka ajiya dan paracetamol, dan tsaye da mi, dan wancan maino Wannan amma bai hana kuma a tashi a yi asibiti, a dai rage raɗaɗi
Abubuwa na gaggawa.
kamun To mai girma kwamishina, za mu tafi hutun rabin lokaci.
kafin a tai asibiti.
Idan mun dawo za mu ɗora inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona.
Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Gata Sarai, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV. A yau shirin yana karɓar bakuncin mai girma kwamishinan kiwon lafiya na jihar Zamfara, Honorable Yahaya Muhammad Kanoma. Mai girma kwamishina, yanzu bari mu shiga cikin batun gudunmawar da gwamnatin tarayya take badawa ƙarƙashin wani shiri da ake kira Saving 1 Million Lives. Ko jihar Zamfara ta taɓa amfana da wannan?
To, bari mu gyara maka, ba gwamnatin tarayya ka ba da shi ba.
Na'am.
Wani
asusun ƙasa da ƙasa da ƙasa.
asusu ne Na wani ƙasa na wasu suka shirya na taimaka ma ƙasa, amma suna biyowa ta ƙarƙashin ƙasa wadda ƙasan nan za ta amfana a kan shi har wasu jihohi su amfana.
To ko jihar Zamfara ta taɓa amfana da wannan Me ta amfana da shi?
Ƙwarai ku, ƙwarai ku. To, ga wancan lokaci an zo da kuɗi ga waccan gwamnati, an kai ta batun kuɗin, ba a yi amfani da su ba.
Nawa?
A wancan ba da ni an kai ba, wancan kaga ba na sanin ko nawa ne.
Amma mai girma kwamishina, ofis ɗin da ka shigo ne.
A'a.
Kuma ba a rasa record.
A'a, ai ba kuɗin da aka kawo, ba ni ce maka ga ko figure nawa da aka zo da shi.
Mai girma kwamishina, idan kana wannan magana, masu kallon mu za su ce ko ba kai ba ne kake kula da ma'aikatar kiwon lafiya.
A'a, wancan lokaci kuka ce.
Ita amma akwai record ranka.
Ni isko shi ne.
Ka ce To mai girma kwamishina, nawa ka isko?
To nawa taras?
Isko shi ne.
Na'am.
Ka gane, wurin da za a ce ma an kawo over 500 US dollars.
Na'am.
Oh, wai 500 million US dollars ga wuri. Amma ga waccan gwamnatin suka yi ta sakaci, aka yi ta jeren giya, ga kuɗi turmis an ƙi amfani da su.
Me ranka da ni ina so kai ma al'umma bayani.
Me aka yi da kuɗin, Dokta, kamun?
Ina so kai mutane harkar Saving 1 Million Life nan ta jawo cece kuce tun lokacin waccan gwamnati. Wai me ya kawo matsala a ce jihar Zamfara ta kasa accessing kuɗinta a lokacin?
Eh, dan bata cika ka'idodi ba.
Me ka'idodin?
Abinda ka'idodi, akwai wani some part abin ga da zaka bayar as a support, counterpart, ya zama shaidu, kamar collateral ne. A ce ka sa 10,000 a baka miliyan 1, ko kuwa ka sa 10,000 a baka 1 billion, to ka kisa shi ya nuna baka shirya ba.
To ku da kuka shigo, me kuka taras? Kuma yanzu a wani mataki ake?
Kahin mu shigo, ai kuɗin sun yi nisa, saboda in ba ku yi amfani da su ba, da ƙarshen shekara ya zo sai su jaye abinsu. Ka gane? To ni shigowa ta, ko da na zo na same su.
Nawa ka taras wayanda ya kamata ku yi access?
Just wajen 300 US dollars.
million US dollar.
Eh.
300 US dollars. To me kuka yi da su?
So da muka zo, kamar yadda na ce ma, na isko asibitota ba daɗi, babu kyau. Eh? In kan lura yanzu, su dama waɗannan kuɗin na Save One Million Life, abinda aka ce a dai aiki wanda mutane za su amfana.
Amma gyaran asibitoci na cikin, ranka daɗe?
Eh, yana ciki.
Da wayan ga kuɗin?
Eh, yana ciki. Abinda ya sani ce ma yana ciki. Ai duk da wanga sensitization da ake, updating din staff, training na staff, so wasu na'urori, duk yana ciki. A gane, dama dan asibiti, dama su in sun ka ba kuɗi, ina ka yi amfani da su? Kuma ma da kai ma wannan tambaya, mun je wani taro na wanda su 'yan Save One Million Life suka yi da Kebbi, ina jin da wasu wurare.
Kamar na gan ku a Kaduna a Eh, na
Eh, a Kaduna. Ba su yi aikin ba. Muka yi taro Kano, wallahi ina tabbatar maka da mu da Jigawa mu ɗaya muka zama zakaru.
Yanzu kun yi Kun yi access wayan ga 300 million US dollar din?
saboda mun yi aiki. Eh, mun yi.
To me an kai da su?
Ga sunan ko kana gani ana ta yi.
Mai girma kwamishina, ai mu masu kallon mu bayani
Ranka kai ina zuwa, kai
Eh, shine shine nake cewa.
irin ayyukan
Ayyukan da aka yi da kuɗi.
Yanzu ka dubi WCWC da aka gina, asibitin mata da ƙananan yara.
To guda nawa aka gina a Zamfara?
Ai aiki ne, guda 14 muka gina da equipment ɗinsu da komi, suna nan on the process ana yi.
A to ai ranka daɗe, ila wanda bai tafi ba, muna son mu san ina location ɗinsu yake.
A ai kowace ƙaramar hukuma za a gwada ma.
Don na san yanzu in ka je Bakin Fahad, Abun akwai ban tausayi.
Eh. Bakin Fahad ba.
Ai na ga WC wai misali ne.
Bakin Fahad. An ka ce ma da in ka san tsohuwar tasha ta garin nan.
Kamar mai
In ka ta tsohuwar tasha ta garin ga, za ka ga gini yanzu haka sabo fil da shi. Da kayan shi da komi sashi za a yi.
To me yasa ba a gyara wadda akwai? Sai WC.
A'a, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Gari ya buɗa. A tsohuwar jihar mu ta Sokoto akwai asibitota da yawa. Har gobe in ka tai bakin gidan sarki akwai WCWC tana nan, wadda take yan ainihin cikin city, cikin ganuwa.
So yanzu ni in zan fahimce ka, asibiti nawa yanzu kuke gina cikin wayan ga 300 million US dollar?
Ta WC din.
Asibiti 14, kowane guri Kowace asibiti tana da capacity akalla na gado 120.
Mai capacity na gado nawa?
Mai girma kwamishina, akwai batun saka mata 'yan ainihin jihar Zamfara.
Na so don Allah ya haƙuri kamin ka shiga.
To.
Saboda abin da yasa nake wannan abun shine, ranka daɗe, bayan wayan gada asibitoci da kuke ginawa, shin kuɗin sun tsaya nan ko akwai sauran abun da za ku yi domin ku justify wayan ga kuɗi?
Eh, akwai su.
To kamar
Ai watan ka san su irin waɗannan kuɗi kana yi in kai aiki sosai, to in an baka 300, in za a sake baka 600 za a baka.
So yanzu yaushe kuka sa ranku an 600?
Eh, to saboda yanzu ba ni iya ce ma ya kamata a ce ma an su, amma an ka samu wanga annoba ta faɗo.
Idan aka buɗe, kana ganin za ku koma an su 600 million US dollar?
Kware ku.
To me kuke planning ku yi da su?
A kware ku, akwai abubuwan da muke kaga yanzu akwai misali, ni ga yadda na zo ko da na zo ina da kuduri ga ma'aikatan lafiya.
To kamar Kamar
Babban abin da ke ci man tuwo ga kwarya shine akwai abin da muke ce ma diagnosis center. In ka dubi a Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kano, arewacin Najeriya, don mun ba mu kula da waɗannan ba. Yau in zaka CT scan sai ka tashi ka je Kano ko ka yi Sokoto ko ka yi Abuja ko ka yi Ibadan. Diagnosis center ta ƙunshi CT scan, MRI, duk binciken da za a yi ma duniya, wannan complex ɗin za a yi maka shi.
Maran kai ɗaya, kun ɗauki abun sama ga wayan ga foundation da matsala. Yanzu in ka tafi asibitin Mafara, ya haƙuri ranka yaɗe, abinda sa ka je ina baka wannan kamin a yi magana diagnosis center, shi talaka wanda a irin Birnin Magaji, Shinkafi, yana magana ya zan yana iya samun access to asibiti wadda akalla ba a kasara ba.
To tsaya.
Yana iya zuwa.
Yanzu a magana
Saboda sai in ga ana ɗaukar vision ɗin sama ga ƙasa da matsala.
A'a, yanzu Aka jiya shi aikin asibiti yadda yake.
To.
Yanzu ga magana da muke yi, nake yi da kai, asibitin Mafara yanzu haka mai girma gona ya bada ita. Da ita da Maradun.
Yaushe za a fara aikin?
Eh, to ai kaga annoba ake ciki, ba a batun aiki, ana cikin annoba, wani abu wanda ya ja
To
wasu ayyuka.
mutane.
To me matsayin asibitin Birnin Magaji, Ƙaura, Gumi?
Har yanzu gwamnatin jihar tana
A asibitin Birnin Magaji kamar ma an kusa kare ta. Waɗanda an ka ba kwangila, ba mu muka bayar ba, sun tsaya an hana musu kuɗi.
Ku ba da
Da zuwa na ta har Birnin Magaji da kaina, ta koma cikin haki take. Na kira masarauta da jama'a waɗanda suke da kishi na Birnin Magaji, nan take na ce musu ban ji daɗi yadda na ga asibitin cikin haki ba. Na kira 'yan kwangilan nan gaba ɗansu, na ce kai mi aka yi? Wallahi Allah shi ji kanshi, Allah shi ramshe shi, Malam Sani na Malam Babba, shi aka ba ya so kaya na asibiti ciki, equipment. Wallahi ba shi raye, amma wallahi idan ka je asibitin Birnin Magaji kaga kayan da ba Allah na ya so, wallahi zaka jinjina mashi dan ya tsaya tsakani da Allah ya so kaya.
Ga kayan ba a gyara wurin.
Ga kaya ba a gyara wuri ba.
To ku nawa kuka bai yanzu a ci gaba da aiki?
A ba ai mun kira su yan kwangilar. Kashi kashi suke da kuɗi. Wanga ya ce yana biyan miliyan 69, wanga 40, wanga mi. Mun ce duk su je don su koma site. Muna batun su koma site ɗin ga sai ga corona ya faɗo kwaram. Amma mun kira su kuma sun ji daɗi yadda aka kira su, dan da farko ba mu yi biyan yadda waccan gwamnati ke yi ba.
Kamin Ɗahiru ya tsallaka, wani tabbaci za ka ba al'umma cewa kamin wa'adin gwamnatin nan na farko za ka gyara duk general hospitals da muke da su a jihar Zamfara?
A wannan tabbacin ne. Ka san Dr. Bello yana da ra'ayi ga asibitota.
Ai muna son su ji daga bakin lafiya.
Yana da Yana da ra'ayi.
Saboda muna sa ran nan da shekara 2 mu sake dawo da kai a Gata Sarai mu ji progress da muka samu.
Diba, Dr. Bello yana da ra'ayi ga harkar lahiya da harkar ilimi da harkar tsaro. Su a babban abin gaɗin shi.
To yanzu zuwa yaushe muka sa ran aka gyara general hospitals na jihar Zamfara a matsayinka na kwamishina?
Eh, To insha Allah Insha Allah ba za mu kai habba gire ba a ce mun kai har shekara 4 ba mu gyara su ba.
Ko ka tsaya muna ganin al'ummar Zamfara sun gamsu. General hospitals na Zamfara.
Insha Allah.
To madalla, mai girma kwamishina, kamun in zo ga wannan batun na saka mata 'yan jihar Zamfara, wani zargi da ake yi na cewa adadin likitocin da kuke da su kusan kashi 70 cikin 100 duk a nan babban birnin jiha suke. Alal misali, mun zagaya wasu manyan asibitoci da suke a wajen babban birnin jihar Zamfara, za ka zo ka isko su babu likita guda. Akwai inda muka tarar da likita guda biyu, kuma mun bincike su sai suna gaya mana cewa akwai matsalar muhalli na zama da kuma yanayin tsaro da kuma wasu abubuwan da watakila ma'aikatar ku ce ta kasa biya musu da waɗannan bukatocin, shi yasa ba su tsaya suka yi
Don hali ne na ɗan adam. Bari in fara maka. Mu ne ke da lahimu al'umma. So da yawa zama na ma'aikatan lafiya har Yariman Bakura, da bakin nurses har likitoci har masu aiki laboratory ko pharmacy. Mutum ne yau ya zo an yi mai interview, an ɗauke shi aiki, ya yi rantsuwar ko ina aka kai shi yana iya aiki. Sai an ba shi offer sai ya ce a shi mata ta ba ta zuwa dan nan zuwa Bungudu, yana nan Gusa, sai ce ba ta zuwa Bungudu aiki, ba ta zuwa Tafi aiki. A'a, shi zai samu, shi zai faɗa ma ga inda za a kai ta ta yi aiki.
Shi zai faɗa ma ba ta aikin dare, sai dai ta yi na sahe. To na ce ban yarda da wannan ba. Duk wanda a Yariman Bakura ka tambaye shi, da ka zo da matsala ka ce min matarka ga ta ba ta aikin ɗin, ce a'a. Sadda ka kawo marar lahiya, matar wace ta anshe ta? Matar wani ce, ko ɗan wani ne, ko ɗiyar wani ce, ko ƙaunar wani ce. Don haka in dai ka yarda ka barta ta yi aiki, in baka yarda ba kuma wannan matsala ce. Sannan za ka samu mutane, ina tabbatar maka tun kafin in zo kwamishina, mun zagaya, ni na kafa wata ƙungiya wadda mun ka zagaya na 'yan asalin jihar Zamfara. Ina tabbatar maka akwai garin da ba su da midwife wagga tasu ta kansu, 'yan asalin jihar, 'yan asalin local government ɗin gaba ɗaya babu ta.
To me matsala?
Muka zo na yi meeting da camomi na wancan lokaci. Duk wanda ya sani, na tara camomi na School of Nursing, na tara School of Nursing, ce to ga wani abu, don Allah ku ta a'a ku zo ku sai fom. In za a sai fom, a gano wasu yara suna da ainihin bagiran da za masu hazaƙa, a tura su su zo su yi karatun midwifery ɗin nan, ko su yi nursing, ko su yi likitanci, don a samu ana tura su wurare. Suka gamsu waɗancan camomi, aka sai fom ɗin. Amma daga baya sai ka isko ba su zuwa. Sai wani ya zo, wata da ta aure, sai wani kawai ya zo ya ce a shi an mijinta bai yarda ta yi ba, ko kuma wata kakarta ta zo ta ce ba ta yarda ta yi ba. Duk ga matsala da ka gani, gwamnati tana yi iyaka kokarinta a ce a ɗauki ma'aikata. Amma yanzu haka sadda mai girma gwamna ya ba da na cewa ɗauki nurses da doctors guda 200, so da yawa an yi mana wuf, eh to an ɗauke ta, ba ta zuwa haka za, ba ta zuwa haka za.
Sai ka ce su tafi.
Sai in ce su tafi. Ni ba ruwana da wannan. In dai ka ce za ka yi aiki, to ka tsaya tsakaninka da Allah za ka yi aiki. Sannan duk inda mai girma gwamna ka son yanzu ya gyara asibiti, wallahi abin da ka fara yi man magana shine magana gidaje na ma'aikata asibiti.
Ma'aikata, ƙwarai.
Magana gidaje. Yanzu in ka dubi Bukkuyum, akwai gidaje.
Akwai asibiti.
Akwai asibiti, kuma wallahi akwai gidaje. To me yasa amma mutum dan Bukkuyum zai zo ya gaya ma da cewa shi ɗiya ta ba aje ta can?
Sai dai a kawo ta nan cikin.
Sai dai a kawo ta nan Gusau. To saboda me? Ko bayan an ɗauki mutum sai ce mutanen garin ma, ko ma cikin garin an kai likita wanda a bako. Duk ɓannar da haka wani bi al'umma kayanta. Nan kasuwar daji, in baka misali, zaman kasuwar daji yanzu a ce akwai private asibiti ta kuɗi guda huɗu, ga asibitin kuɗi, ga asibitin gwamnati. So mutanenmu ne sai su ƙyahoto wani su ce a ga ka ta asibitin gwamnati, zo na asibitin kuɗi. Kowa abin da ya kaso shi ake mishi. Wannan matsala ta jawo mana drug abuse ma ta kawo mana wanga magani da ake sha.
Dama
Saboda mutum shi ka nuna shi ke nuna ya ce wai ba ni wancan.
Akwai Akwai batun da ka ɗauko yanzu na maganar likitoci masu aikin a asibitotan gwamnati kuma suna da nasu asibitota nake inda suke ma aiki.
Connection da wasu private ko
Wannan abun jama'a da dama suna ganin yana yi ma shirin gwamnati na samar da ingantattun likitoci da ma'aikata ƙaho baya. Kuna da labarin haka ɗin da take faruwa? Kuma idan kuna da labari, wani mataki kuke ɗauka?
Shine na ce Ma ka san yanzu muka fara, yanzu na shigo. To insha Allah ka ba lokaci.
Sake dawowa da
Sai wani ya zo ya ce yana son ya hira da kai, kwamishinan lahiya ko kuma gwamnatin jiha ta hana wasu private su yi aiki.
To wai dama ina so don Allah in yi tambaya game da wannan.
Akwai wannan
Wai wace ka'ida ake bi ana ba da lasin na yin private? Sai kaga mutum kawai ya juya kangon gida mai ɗaki huɗu ya mai da shi private hospital.
A ba asibiti ba ce.
A to amma haka suke kiran
Amma Ana amfani da
Ba asibiti ba ce. Ba asibiti ba ce.
Ko kaga wannan wani ya keɓe shaguna guda biyu yana kwantar da mutane. Na san nan kwan gwada na muna
Ba asibiti ba ce.
To menene?
Ka'ida asibiti akwai checklist da akwai tsari. Ba ka buɗe asibiti da oxygen da ambulance da wasu kaya masu na aiki na awo da pharmacy mai rijista da nurse mai rijista da likita mai rijista da medical record mai rijista wanda an yadda lasisi gare shi ya yi asibiti.
Amma ku kuke ba da lasin wa?
Amma mai girma kwamishina, masu
A ba muke ba da
A to na san ba mai buɗe asibitin ma'aikatan lahiya ba ta
A shin habba ba shi ba ne.
To ya abun yake?
Ka gane ko kana ɗaukar ɗan kwadago daban ko noman da ka ce maka wani bi ba shi yake zuwa yi ba.
To.
Daban ne, daban ne.
Amma na san
Mai girma kwamishina, wayan ga abubuwa da kalli sawa, masu kallon mu na san sun san cewa mafi yawancin asibitocin masu zaman kansu da suke a jihar Zamfara ba su mallaki wa'annan abubuwan da kalli sawa ba, amma kun bar su, kun zura idanunku suna aiki, suna watakila ma za mu iya cewa suna lahani ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara ba tare da ɗaukar wani mataki ba.
Shine nake gaya shine nake gaya maka, ni nan da ka gani, da gidana da wani dan uwana da kowa, ba wanda ka zuwa private. Ko ni in ban da lahiya, asibitin gwamnati nake zuwa in ce gani aikin asibiti nake yi. Ba ka samu na gida ka kwankwasa min koha ka ce zo yi ma allura, mu dai haɗu asibiti.
To su al'ummar Zamfara da kuke jagoranta kuma kun bari ana taimaka
A ba wai mun bari ba, ai sadda wani ka kiran wani ya je ya mishi baka sani.
To babu wata doka da za ta taƙaita irin yadda ake? To me yasa ba ta aiki ba?
A bace tana aiki, ni gari na har gobe doka.
To amma mai yawanci
Inspector division kai.
Muna da ita.
To me yasa Ba sa aiki?
Ba sa aiki.
Yanzu in ka tafi nan zaka ga akwai asibitin kuɗi wadda ta mahi FMC.
Ina zuwa. A'a, gasar da Gasar da mun ka ba shi bane.
Kwastomomi. Misali. To.
Laihin al'umma ne.
To me Allah ya al'umma?
Ka san laihin al'umma?
Na.
Eh.
A'a.
Mutum ne yanzu tun daga Cimaka sai ya baro abincin gidan shi ya zo ya saya waje ya sa ya ci.
Amma in akwai kayan aiki
Amma mai girma kwamishina, Mai girma kwamishina,
Akwai kaya fa.
Asibitin kuɗi ga gwamnati.
Wato ka san shi ba aikin gwamnati yadda yake, asibitin gwamnati tsari ake bi har gobe.
Mai girma kwamishina,
To me yasa mutane ke gudun wuri mai tsari su zo na kuɗi?
Tsari ake.
Don ban tunani yanzu misali ranka Allah ya taimake ka.
Saboda ra'ayin kansu.
Yanzu misali idan matata misali tana da lalura wadda na tabbata in je King Fahad misali za a iya magance ta a asibitin gwamnati, babu dalilin zai sa misali in je Hilal. Don misali nake badawa.
A'a, tsaya ka jiya. Eh, bari in baka
So amma duk abin da saka gana ba asibitin Samaru ni ta Hilal kuma ni cire kuɗi ni biya, ina da rashin gamsuwa.
Bari in baka bayani. Bari in baka bayani.
Na.
Wagga malaria da haka gani, kahin a gano ta sai an bi tsari.
To.
Yan Najeriya ko kuma halin al'ummarmu, yau mutum zai zo ya ce ma gwaiwa gare ni, kuma yau yau nika son a yi ma aiki. Shi mai harkar kuɗi babu ruwan shi, zai yi ma saboda buƙatar kai ka bi, bai son ka gudu, ka gane? Ita ko ta kuɗi, wai ita ta gwamnati, akwai aune-aune da aka rubuta ma je ka yi, dan ba ra'ayinka za a bi ba.
Na.
Amma mai girma kwamishina, a cikin wanga shirin ka faɗi cewa ka kai ziyarar bazata a wata asibiti wadda ka je baka tarar da ma'aikata ba.
Eh, ga wancan lokaci ba, amma yanzu ai ba haka bane.
Ba ka ganin cewa rashin zaman ma'aikatan na yasa suke zuwa asibitin?
Ba wai
Ka gani ka an ɗauko patient da caye an kawo shi asibitin kuɗi ko an kwantar da shi, ko mutane su shigo mota su zo duba shi asibitin kuɗi, kuma ga asibiti a cahe.
Wata abin da nake so an gaya maka, shi aikin asibiti ko kuma harkar asibiti, shi ga lalura asibiti, shi ɗan adam ko yana cikin asibiti ba ka kore shi, kuma ba ka da incin da za ka hana mishi ya fita, amma yadda za ka hudda da shi ka yi mashi bayani har ya gamsu da kai, to shi zai sa ya tsaya.
Misali.
Ka gane? Yanzu in baka misali, asibitin kuɗi in ka zo ba su taɓa gaya ma tahi. Akwai sadda za a kwantar da kai ko bai cancanta ka kwanta ba, amma ra'ayinka kai kacce gani a kwantar da ni.
Sai su kwantar da kai.
Sai su kwantar da kai. Ta gwamnati bincike ake yi, in ba ta ci a kwantar da kai ba, sau da yawa kana ji wasu na cewa me ko a kwantar da ni, an ki kwantar da ni. To a kwantar da kai bisa bagiran me? Amma ita ta kuɗi in ka zo wurin kuɗi ba an ka ce ko in yanzu nan sai ka tare mota a ce ina za a kai ka, ce Mahara. Ba ruwan mai mota ɗauka ka zai kai ka Mahara. In ya kai Mahara, in ma juyowa za ka yi, ba ruwan shi da tambayar aikin mi za ka yi Mahara.
Yanzu Kwamishina, yaushe muke tunanin a dawo da tsarin nan na drug revolving fund, wanda mun sani tun duniyar da kai ka san muhimmancin wannan tsarin, talaka ya je a pharmacy cikin general hospital a bashi magani mai sauƙin kuɗi? Yanzu mun ga tsarin ma a kwanan baya akwai binciken da muka yi wasu asibitota, in ma gwamnati ta kai maganin sai su kwashe su kai kemis a saye, sannan kuma ma'aikacin asibiti ya rubuta ya ce kemis ɗin wani zaka ci.
To an
Saboda mi daga ƙarshe zaka ga in ya tashi aiki shi ko zai zaga a bashi fasa ana zargin yana zuwa an so
Akwai zargin cewa ana bashi bashi.
To aka jiya.
percentage. Na'am.
Yanzu ai wannan tsari ya kau.
To.
Hawan mai girma Dr. Bello, kaga ya yi ma'aikata ka ko kuma wani ɓari ƙarƙashin ma'aikata ta take, Drug Management Agency, wanda yake yadda kaga ana running din NHIS, to haka ake yi yanzu. Alhamdulillah, in ka ce ka tambaya duk da rural primary health centers ɗinmu, nan suke zuwa su anshi magani mai sauƙin kuɗi kuma mai kyau wurin wannan agency ɗin. Kana iya zuwa ma a baka maganin 50,000 ka je, ko da haka dawowa ka biya 50,000, kuma a sake baka wani dan ka je da shi. Kaga an kau da wannan.
Babu wannan tsarin na revolving. Mu muka fara setting ɗin revolving. Ko nan asibitin gwamnatin tarayya, ina ɗaya daga cikin waɗanda fara setting ɗin revolving. Mu muka tsaya, mun yi wata guda muka buɗe, muka buɗe shi, muka tsara wanga tsari a biya haka za, wanga tsari a biya haka za, wanga tsari a biya haka za. A lokacin da an ka fara revolving ma gaba ɗai, in ka zo za a yi ma operation, tun muna Sokoto, abinda aka ce ka ba da ₦100, ka yi deposit, ka aje ₦100. Shi an major case da aka yi ma ₦100. Da an ƙare za a buga ga calculator, wani sai ya ga case ne ma ya ci 80, sai a kirawo ka, kai dan uwa, a baka 20 ɗinka. Haka aka fara
revolving. Ya zamu, yaushe zamu ga wanga tsarin ya dawo?
A tsari ya dawo.
To amma kuna inspecting, ana yi?
Tsari ya dawo.
Ka san ita gwamnati ba ta yi tsari ba ko kuma a ce a je a yi, ana yi.
Shine nace maka ina tabbatar maka ni ga irin tsarin da nake ciki. In ka bincika asibitota, ba ni faɗa ma kowa ko zan je asibiti ko ga wancan tsari. Wallahi muna nan, ka ba mu lokaci kaɗan, saboda yanzu ai ba mu ko shekara ba mu yi ba.
Ba ku shekara ba.
Ka gane? To ita rijiya idan ta yi laka ya satta, sai ka bi ta a hankali.
Haka.
In ba haka ba sai ka zo ka rasa ruwan. To yanzu cikin yasarta muke.
Mai girma kwamishina, wani bincike da muka gudanar ya nuna cewa al'ummar karkara suna bijire ma asibitota ne saboda yanda ake gallaza masu. Alal misali, a asibitin garin Talata Mafara da muka shiga, mun tarar cewa duk wanda ya kawo matar shi ɗakin haihuwa sai ya biya kuɗi sama ga ₦3,000. Wannan yana sa mutane, al'ummar karkara da dama suna guje ma asibiti. Kuna da labarin wannan abun?
Ba wai duk asibiti a duniya duka yanzu wanga revolving da kuka biya kuka faɗi sai an biya kuɗi. Ga ɗakin haihuwa yana da wani abu da ake rage. Sannan kuma shi ma'aikacin asibiti da accident da harka haihuwa an haka ko da kuɗi ko babu kuɗi sai an anshe ta, saboda abu ne wanda ake ce ma crucial emergency. Ko da kuɗi ko babu kuɗi, dole sai an anshe ta.
Amma wannan kuɗin bai yawa ba?
A In ka tai asibitin na in ka tai asibitin Sokoto yanzu,
Bai yawa ba, 3,000. Akwai al'umma da dama Na'am.
In za a wa mace hiɗa ta a hidda jariri, 50,000, 40 zuwa 50 take biya.
Kuma a asibitin gwamnati?
A asibitin gwamnati ta tarayya ma.
To me basis na ansa kuɗin?
A'a, ai yes, ai shine ai kayayyakin da aka yi mata unhwani da su. Normal delivery yanzu in ka ta haihuwa kawai babu ciwo babu komai irin Lagos, nawa ake ansa?
A raka da mu daina wa mu magana al'umma abin da zai kawo al'umma.
Gwamnati in ta sai facility na yawan mutum hiɗa ɗan jiha kuma sai ya biya.
Eh, ai abin da ake ce ma baka iya biya.
Eh to.
Ka dai biya kamar NHIS ne, ka biya wani.
Amma ranka daɗe, menene ake biya akai? To masu kallon, za mu sake tafiya ta Hutun rabin lokaci.
A kana biya. Ka gane, ai kuɗin roundabout ne. Wai ruwan roundabout ne. Abinda ka biya juyin shi ake cikin, maimakon ka biya ₦100, an ce ka biya ₦20.
To mai girma Mai girma kwamishina, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci domin mu ba bakon namu dama ya samu ruwa ya sha.
Kaga ba biya kai ba. Eh, ba
Za mu sake dawowa mu ci gaba da inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
A shekara ta 2002, Allah ya jarabci al'ummar duniya da cutar numfashi ta SARS. Bisa ga bin umarnin masana da shugabanni da kuma dagewa da addu'o'i da 'yan Najeriya suka yi, Allah ya kuɓutar da mu daga wannan annobar.
Haka kuma a shekara ta 2009 Allah ya jarabci wasu ƙasashen duniya da wata cuta mai suna masassarar tsuntsaye. Hakan ya sa aka yi hasarar rayuka da dama. To amma saboda dagewa da muka yi da addu'o'i da kuma bin umarnin masana da shugabanni, Allah ya mana rangwame, wannan cutar bata shigo Najeriya ba.
Sai kuma a shekara ta 2012, sa'ilin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jarabci wasu ƙasashen duniya da annobar wahalar numfashi, inda nan ma aka yi asarar rayuka da dama. Amma mu a nan Najeriya muka dage da addu'o'i da bin umarnin masana da shugabanni, kuma Allah ya amsa addu'o'inmu ya kare mu daga wannan annoba.
To yanzu gashi Allah ya sake jarabta bil'adama da wata cuta mai suna coronavirus. Coronavirus cuta ce wadda take shaƙe numfashi kuma take kama hanci, ƙirji, maƙogwaro da kuma huhun bil'adama. Takan sa wanda ya kamu da ita ya kama wato atishawa da kuma tari. Wannan cuta ta coronavirus takan sanya zazzaɓi mai ƙarfi, hakan yakan halakar da wanda ya kamu da ita kai tsaye.
Haka kuma ita wannan cuta ta coronavirus tana saurin yaɗuwa a tsakanin bil'adama muddin dai aka yi hulɗa da wanda ta harba.
Don haka a kauce ma haɗarin kamuwa da wannan cutar ta hanyar
Haka kuma ku guji shiga cikin taro, ku guji gaisawa da mutane barkatai muddin ba a wanke hannuwa da man sanitizer ba.
Saboda haka da ni da kai da ke da ku da mu, mu taru mu kai duk wani rahoto da muka gani mai kama da cutar coronavirus ko kuma ciwon zazzaɓin bera, wato Lassa fever. Mahukunta a jihar Zamfara sun ba da lambobin da za a kira su da zarar an ga alamomi na irin wannan cutar a cikin al'umma.
Lambobin da za a kira su ne
081 65 40 86 96,
080 6303 5385,
ko kuma ka kira 081 0500 9888.
Coronavirus, coronavirus, coronavirus.
Bahaushe yakan ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ka taimaka domin kawar da wannan cutar ta coronavirus a cikin al'ummarmu ta jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya.
Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin Ga Ta Sarai. Kamar yadda muka faɗa muku, muna karɓar bakuncin mai girma kwamishinan lafiya na jihar Zamfara, Honorable Yahaya Muhammad Kanoma. Shine ya zo nan domin mu baje ta, ku masu kallon mu ku ganta sarai. Mai girma kwamishina, akwai batun shirin saka mata 'yan ainihin jihar Zamfara su 150 a cikin shirin kiwon lafiya na jihar Zamfara, wanda wata ƙungiyar kare haƙƙin mata ta duniya wadda aka kira Women for Health take ɗaukan nauyi. Ina aka kwana?
To, wannan tsarin an ɗan jima ana yin shi. Wannan na Women for Health, ana ɗaukan mata saboda karanci. Dama babban matsalar mu inda take, ƙananan yara da mata masu juna biyu su ake samun akasi a kansu, a mutu nan take a mutu. Kasan ita mace da zaran ta ƙunshi ciki, za ta kai har wani lokaci har ta haihu, har yaron na ya wuce shekarar nan 3. To in ta mutu cikin wannan abu, an ɗauki duk wannan matsala ce yasa ta nakasa ko kuma ta mutu gaba ɗaya. Wannan tsari kowace local government an aika. Kasan shi aikin asibiti, idan takardunka ba su cancanta ba, baka da subject ɗin da aka cewa ka yi, ba kowa aka ɗaukowa ba a kwaɓa. Akwai bagire a zo a ce ana son mai chemistry, biology, physics, English, waɗannan darussa. To in baka da su ba a ɗaukaka. To abinda na tabbatar na san ana yi, waɗannan midwives ɗin da 'yan Women for Health ka ɗauka, har 'yan allowances suna ba su.
Ana ba da allowances.
Ana ba su allowances.
Kuma a biya musu registration.
Kowace local government an aika ga masarauta, an yi kuwa ga al'umma. Ministry of Health ma ta aika a samo ainihin wurin nan wadda an haga tana hazaka. Wata local government za ga an tara mace ta kai biyar ko 10, amma sai ga biyu ɗaya aka ɗauka. Ina tabbatar maka, ni nan da ke magana, akwai yarinya daga Anka, wata shekara aka ɗauke ta, tana da hazaƙa. Kai sai da muka sa principal ɗin makarantar nan muka gano baban nan nata, aka zo da shi, ya ce wallahi ba makaranta abba ya son ta yi ba, wallahi bai da kuɗi. An ka ce to ga hanya mai sauƙi, saboda tana da kwanya. Ya ce a shi bai da wani ja, amma da shi bai da kuɗin da zai bata to ka ta yi karatu. To kaga wannan abun sai ya taimaka, kuma ta zo ta yi karatu. Ina tabbatar maka yanzu haka ta ƙare.
Alhamdulillah.
Mai girma
To amma yanzu inda matsala take, ranka yadda ka san, na san bisa tsari na yarjejeniya cewa duk inda aka ɗauko ki, in kika kare, don na san mun taɓa magana da ita Hajiya Salma a lokacin, ta ce tsoron su shine ba ba da training din ba. Yanzu in ka tai irin Barayar Zaki ka ɗauko yarinya,
Ba in ta kare ba ta koma can.
Kace kuma ta koma Barayar Zaki ta aiki.
Ba ta zuwa.
To yanzu wani measure kuke? Because yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar da a tsakanin ita ga ƙungiya da gwamnati.
Eh, to ai kaga ita ƙungiya ta riga ta yi abin da an ka ta yi alkawali za ta yi, amma shi dan adam ga dokar ƙasa, ga dokar ko ina, ba ka ce mai dole dole sai ya zanna can.
Amma yarjejeniya an kai kamin a
Eh, to ai yarjejeniya tana da ƙarshe. Duk yadda an kai yarjejeniya da kai, ka kai aiki na shekara, ko gwamnati kawa aikin shekara 3, bayan ta ɗauke ka, ka gama da ita.
Kana da dama.
Eh, kana da dama ka tafi.
To akwai wasu matakai da kuka ɗauka na ganin cewa an samu sa'ida, kowa ya tsaya?
Ɗauko yaran nan, at least tunda ana ganin can matsalolin suke, to in an ɗauko ki daga ƙauyenki, ba a tunanin ki guji ƙauyenki misali.
Eh, to amma ai kaga ba ita ɗaya fa ce. Ina al'ummar ƙauyen nan? Ina suke? Ina iyayenta? Ina yayanninta? Ina wasu 'yan uwanta? Ita ta fi kowa sanin zahin ƙauyen nan dan da ƙauyen nan ta fito. Ka gane? To har idan ta ce ba ta tafiya, ai ba magana ta bace ita ɗai, magana ce wadda ta ƙunshi duk ƙauyen gaba ɗaya, da malamin makaranta, da malamin asibiti, da duk wani ma'aikaci da har an kai ga ƙauye ya ƙi aiki. To har da mutanen ƙauyen nan sun yi contribute.
Mai girma kwamishina, ƙungiyoyin da ke ba da tallafi ga ƙasashe masu ɗan ƙaramin ƙarfi, musamman akan sha'anin kiwon lafiya na duniya, akwai bayanai da ke nuna cewa dukkaninsu sun kwashe kayansu sun bar jihar Zamfara. Menene gaskiya wannan magana?
A ga wancan lokaci ba, amma yanzu ai duk sun dawo. Ina tabbatar maka ni tun ran da na ta ministry, wallahi sai a yi mangarba ban gane a yi mangarba ba.
Ana ta fama da
Dan suna shigowa, duk sun dawo. Ka gane? Ka san wani bi idan karkara ta ƙone, to kowa zai watse. To amma yanzu an dawo. Ina tabbatar maka in ban cewa ga corona, mutane da yawa yanzu haka magana gada nake, akwai ƙungiyar da insha Allah ta hita Save 1 Million Life ƙarfi wadda za ta shigo, amma ba zan bayyana muku ita ba sai ta shigo don ku gani.
Amma wani tabbaci na cewa za ku riƙa bada inda ake buƙatar counterpart ku bada, domin shi ya kore su? Ga kuɗi an kawo, gwamnati ta ki bada counterpart.
A to ai yanzu ga magana da nake maka, mai girma Dr. Bello, duk waɗanga da ka gani ba wanda bai ba miliyan 100 100 ba, irin waɗanga da CEMA contributory ɗin ga da waga drug agency.
To yanzu ina son magana
Kamar nawa jimillar kuɗin da kuka bada na wannan na
Na counterpart, misali zuwan ku?
A duk wanda ya zo yanzu mun ba da over 1 billion naira.
As counterpart?
Eh, ƙwarai ku.
To yanzu To ina so mu dawo ga case na contributory health scheme ɗin nan.
Kuma tun suna nan suna son su dawo. Insurance.
Na ga abu zabban sha'awa, har kun buɗa musu office a Kukan Nama.
Eh, to yana ɗaya daga cikin counter.
Na san an tura ma'aikata. To amma ya ma'aikaci zai more wannan tsari?
A zai more.
To ta ya?
Eh, ai abinda ka san tsari da farko an ka fara shi, sadda aka fara NHIS, sai mutum sai ya ga kamar bai da wani amfani na wannan contributory. Ka gane? Kuɗi ne waɗanda za a yi ta cire kamar adashi ne.
To ai an sha ma cirewa. Yanzu ya za ku yi da kuɗin ma'aikata da aka cire? Don akwai record na Amma yes.
A'a, ai an mai musu da kuɗin su. Eh, wancan na contributory Eh, an mai musu.
Na contributions ɗin. To.
Eh, amma yanzu wanga sabon tsari ne. Dama wancan ba a shirya ba. Ba a shirya ba.
Mai girma kwamishina, da yake lokaci yana karatuwa, lokaci yana sayo mana halinsa, za mu so ka gaya masu kallon mu nawa ne kasafin kuɗi na ma'aikatan lahiya ta jihar Zamfara na wannan shekara?
Na wannan shekara?
Na'am.
Eh, to kamar yadda kowa ya sani, sadda aka yi kasafin kuɗi, muna da kaso na wajen biliyan 1 da har 10 ma.
Biliyan 10?
A miliyan biliyan 100 ko da 10 ne, I cannot remember the figure.
Wai budget ɗin gaba ɗaya ko kuma?
Kasafin kuɗi na ma'aikatan lahiya na jihar Zamfara na shekara ta 2020.
Kasafin na ma'aikatan lahiya Shi na ma ina da muna da 1.106 ko biliyan ne.
Ok, watan biliyan 1 da miliyan 100.
Inda matsalar take ma, ranka yaɗe, za ka ga kamin zuwa gwamnatin ku, ko yaushe saboda ana ganin su wa'anga ƙungiyoyin na duniya, donors ɗin nan suna kawo kuɗi, sai a yi budget.
Ba kuɗi suke kawo.
Misali, suna kawo tallafi, sai a yi budget, amma ko sai kaga performance na budget, kuɗin da ake badawa na aiwatar da budget ɗin kullum, musamman capital budget, sai kaga ya kasa ma kashi 50 cikin 100. Ga kuɗin ba su da yawa, kuma a kasa ba da su yadda ya kamata.
A'a, to wancan lokaci kenan. Ka san bara ba ita ce bana ba. Eh, wancan lokaci kuma ba mu fata, kuma ba mu so, kuma ba mu ƙauna, kuma ba mu tunanin haka ta faru.
Saboda ga bisa ga bagiren da ka ga yanzu jihar Zamfara ta hau kanta, da kai mai magana da ni ɗan jarida, Dr. Sani, ka kowa sani, kana cikin waɗanda muka yi ta fighting na haƙƙi na al'umma, tunda kai ka san yadda ake da kanka, kana cikin gidan gwamnati a wancan lokaci, ka fita, an kira ka, ka fita, saboda ɗaya in ka faɗi gaskiya kuma ka ce ko nawa za a baka, baka son ta, baka so.
Amma dai ina sa ran ya fita ne saboda ya samu wani aiki da
A'a, wallahi ba shi bane, ba shi bane.
A mai girma Abokin aiki na ne, mai girma Na'am.
Ba shi bane. Ba shi bane. Na san yana da ka'ida, ka gane, duk wanda adda ka'ida kuma mai son
Mai girma kwamishina, da yana ma'aikacin gidan talabijin na ƙasa, sai ya koma malami a jami'ar gwamnatin tarayya. Ina ganin shine dalilin da yasa ya yi ban kwana da wannan.
Ba shi bane. Ba shi bane.
To.
Wallahi ko cikin gidan gwamnati ka tai kana isko ana gardama da shi, bai yadda ba, kuma ga yan gwamnati bai yadda ba, ka gane? In kana son jiha, mutane sun ɗauki na cewa jiha ka samu kuɗi, ni ne ina da irin ra'ayi na shi, don mun ka ga mu muna zanna mu yi ta wannan ƙorafe ƙorafe, ka gane? Kuɗi su Allah zai ba mutum su, ba wai sai ka yi sata hiya ba da can da nan, ka gane? Ga yadda yake da yana wancan aiki, hayaniya da mutane, yanzu ko dube shi, ai kaga yana ya faɗi ra'ayin shi. Wallahi ina tabbatar maka duk abin da yan jarida ko kamar shi waɗanda ya faɗi, wallahi ta hito, ta hita.
To mai girma kwamishina, daga ƙarshe Daga ƙarshe Daga ƙarshe, mai girma kwamishina, kamar wannan zagaye ko rangadi da kake kaiwa a sassan ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, musamman asibitoci inda kake zuwa, kamar yadda ka faɗa, ka isko babu ma'aikata, wani irin mataki za ku ɗaukan ma duk wanda kuka kama yana sakaci da aiki?
shekarun gada. Shi ya san magana da Ai ba Shi ma mataki kowace, duk inda general hospital take, na ta ga masu martaba uwayen sarakuna, mun kafa kwamiti na health dan duk abin da za a yi sai mun gani, su su sani, mu mu sani.
Idan kuka samu wani yana sakaci da aiki, wani mataki za ku ɗaukan mishi?
wanda bai zuwa aiki, yana sakaci, in kawo Ai mataki, ka san shi ga tsarin aikin gwamnati akwai inda aka baka shawara a zannar da kai a gano menene ya sa baka zama wurin aiki. Za a rubuta ma takarda ka rubutu. In an ka baka, aka ce an ka tsawace ka baka bari ba, za a sake baka wata takarda ka bari. In baka bari ba, to sai a ɗeba salaranka ko kuma a baka wani gwali-gwali wanda aka cewa to za a yi wata 3 ba a biyan ka, ana na ana bincike. To in duk ka tsallake waɗanga abubuwan ka ƙi bari, to sai a ce to tahi, sai a kore ka.
Kina asalin To mai girma kwamishina, muna godiya da ka samu dama halarta wannan shiri na musamman, wanda kamar yadda masu kallon mu dai suka gani, ga dukkan alamu an baje masa ita kuma sun ganta sarai.
Eh, sai a sallame ka.
Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatar a sauka gida lafiya.
To ni ma ina godiya, sannan ina kira ga 'yan jarida bisa irin taimakon da kuka yi muna wannan alloba da muka samu. Dole in yi godiya duk inda na samu kaina a matsayin kwamishina na lafiya. Muna aiki da ku ba dare ba rana. Abinda nake kira ga jama'ar Zamfara ko kuma Najeriya gaba ɗaya, su fahimci wane ne ɗan jarida, menene aikin jarida. Babu gwamnati, babu al'umma, babu wani ma'aikata wanda zai tai ba tare da ya tafi da 'yan jarida ba. 'Yan jarida kuke wayar da kan mutane. Babban matsalar mu yanzu, don Allah ina roƙo, especially wurin harkar rashin lafiya, ku taimaka muna. Wanda zai tai asibiti ya san menene asibiti, wane ne ma'aikacin asibiti, me ya kamata ya yi. Shi aikin asibiti rigar ɗan tauri ce, kai ka yi naka, wancan ya nashi, wancan ya nashi, sai a haɗa wuri guda. To amma babban matsalar duk da waɗanda asibitocin da kace ana buɗa, wani kawai abin da zai zo ya ce ba na haka kaza, rubuta ma haka kaza, yi ma haka kaza. Akwai ayyukan da bai kamata ana yi ba. Duk waɗannan asibitota da kuka ce ana buɗa, kuma 'yan jarida ku ɗau
Ai raka ɗaya mun riga mun buɗe muku ita yanzu, ya rage ku ɗauki mataki.
Ai ba mu ɗaya ba, shi ɗan jarida ko ina yana da hannu, ko ina yana da hannu. Ai gada shi Dr. Sani ya sani, bisa hanya aka taronka, mi an ra'ayinka ga haka kaza, mi an ra'ayinka ga haka kaza. To muna yi haka na yanzu.
Muna yi gwargwado. To jama'a masu kallon mu dai, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da kuma wani sabon bako wanda muke sa ran gayyatowa domin ya zo mu tattauna a wannan zauren. A madadin abokin gabatarwar tawa, Dr. Anas Sani Anka, ni da na shirya na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Kamin nan nake cewa ku zama lafiya.